Yanzu kun ga a yadda ya faɗa, mutane ne masu sai da kayan abinci, amma su je wajen boka. Kaga na farko tukunna sun yadda da bokan, sun gaskata shi akan in ya faɗa abin zai yi tsada, kuma sun yadda har suna saya. Kaga dai wannan hadisin tukunna ya yi aiki akan su, sun zama kafirai. Domin haka annabi ya faɗa, man ata kahinan, wanda ya zo ma boka, wa saddaqahu, ya gaskata shi, kafara bima unzila alai, ya kafirta daga abin da aka saukar mu. Wannan kam ya tabbata cewa sun kafirta, ba mai kafirta su sai Allah, ta harshen manzansa kuma ya faɗa. Kuma tunda har za su je a duba musu, jama'a ku je, a cikin musulmai ake samun wannan. Ku faji maganar sosai. A cikin musulmai ake samun waɗannan mutane. Wai yanzu suna zuwa wajen boka, cikin kayayyakinmu na abinci da ake nomawa, wanne ne zai fi tsada nan gaba? Za su saye shi su ajiye. Don Allah ku kalli wannan abun malam. To yaushe za mu huta? Jama'a, yaushe ne al'ummar nan za ta samu sauƙi? Babu ranar. Mutum musulmi ya ɗauki kansa ya kai wajen boka ya duba masa kayan abinci da ake da su a ƙasar nan, wanne ne zai fi tsada a nan gaba? Sai bokan ya gaya masa wanda zai fi tsada. Sannan shi kuma ya shiga kasuwannin ƙauye duk ya saye abincin ya ajiye, saboda yana jiran mutane da musiba. Ya zama kafiri fa. Ko ba ku yadda ba ne? Ba ku yadda ba? Ya zama kafiri. Ko ya siya ya ajiye, ko kar ya siya ya ajiye, gaskata boka tukunna da cewan kayan zai yi tsada, kafiri ne shi. Jama'a, yaushe za mu fita? To waɗannan masu kuɗinmu kenan suke yin haka ko? Wasu daga cikinsu za a iya cewa waɗanda suke saye da sayarwa kuma na harkar kayan abinci. To su kuma waɗannan saboda rashin dogaro sai suka ga su ma tun da haka ne bari a je a saye kayan da su. To ku ba za ku zama kafiran ba tunda ba wajen bokayen kuka je ba, amma kun shiga cikin la'ana. Duk wanda ya sai kayan abinci ya ajiye dan yayi tsada sannan ya fito da shi ya sayar mu al'umma, so ya kafirta. Ai mun riga mun gama wannan babin. Kowa yana da wannan ilimin a cikin mu, ko babu? Kowa yana da shi ai ko? Kowa ya karantu da wannan karatu.